Assalamu alaikum, barkanku da zuwa nan tasha tamu ta Kaita Online TV, inda muke koya muku duk wasu abubuwan da suka shafi technology amma da harshen Hausa. Idan wannan shine farkon zuwan, kada ka manta ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, a yau za mu yi magana akan NYF. Bayan mutum ya gama verification email ɗin shi da komai da komai, zai danna akan continue application. So kamar yadda kuke ganin form ɗin nan, yanzu zaka zo ka sanya name ɗinka, wato director name, sai ka sanya director surname, last name kenan. Bayan ka yi wannan, zaka sanya business name ɗinka. Bayan nan zaka sanya CAC registration number ɗinka kamar yadda kuke gani, sai ka sanya TIN number ɗinka. Duk dama dai in zaka ciki wato da registration business, ya kamata a ce duk ka tanaji waɗannan abubuwan. Bayan nan, kamar yadda kuke gani a nan, zaka sanya business location address ɗinka, wato inda wannan cibiyar kasuwancin taka take, ko kuma mu ce inda kake gudanar da wannan kasuwancin naka. So bayan ka gama, zaka zo ka sanya business location, wato a wace state kake gudanar da wannan kasuwancin. Kamar mu nan wurin kun ga mun sanya a Kaduna. Bayan nan a wani local government? Mun sa a Zaria. Sai ka zo ka sanya indigene form ɗinka, sorry, sai ka sanya CAC, ka ɗauki hoton CAC ɗinka. Da zaran ka ɗauka, ka danna next, so zai kawo ka wannan wurin inda zaka sanya business information kenan. A nan wurin zaka ka zaɓi business sector, wato wani ɓangare kake kasuwancinka. Za ku ga wasu irin su suna construction ne, wasu kuma suna ɓangaren technology, wasu kuma suna ɓangaren engineering, wasu dai to gashi nan dai kala kala. Wato kun san kowa dama da irin business sector ɗin shi. Wasu za ku ga good and services suke yi, wasu agricultural businesses. So ga sunan dai dama za ku gani, kamar ga sunan a yanda suke a rubuce: technology, innovations, manufacturing, hospitality, constructions. So ga sunan dai kala kala. So za ka duba ka ga cin a CAC ɗinka wani iri ne kake yi, sannan sai ka zo kai selecting saboda ya kasance ya zama daidai daidai da abin da ka sanya musu, saboda in sun zo suna cross checking su duba. A nan wurin kuma za ka ga kusan a gurin za ka ga kala biyu ne. So sai ka danna next. To zaran ka danna next, zai kawo ka wannan form ɗin. Shi kuma wannan form ɗin wato shine loan details. Loan details, a nan za ka sanya nawa kake da buƙatar ka anshi loan ɗinka, nawa a wata, a cikin wata nawa kake so ka biya, da dai sauran duk wasu information da suka rage na form ɗinka. So a nan wurin za ku ga cewa inda aka rubuta proposed loan, za ka rubuta yawan amount ɗin loan ɗin da kake so. Kamar yanzu wannan, tunda kun ga mu mun riga mun yi da registration business, so za mu sanya muna buƙatar miliyan 3, saboda miliyan 3 ake sanyawa abin da ya kasa shine iya abin da za su iya baka idan kamfanin ka yana da rijista. Idan kuma kamfanin ka bai da rijista, so za su baka daga 500,000 abin da ya kasa. So amma mu da yake nan wurin kamfanin mu na da rijista, so mun zo mun cike miliyan 3. Gashi nan mun sanya komai. Za ka ga za su ce maka me loan purpose ɗinka. A wurin nan za ka sa masu to increase your capital. Bayan ka yi wannan, za ka sanya bank information ɗinka, wato ka sanya bank name da kuma bank details. So bayan nan zai kawo ka nan ga financial informations namu. So a nan wurin za mu cike financial informations, wato yadda da kasafin kuɗinka yadda zai kama, da yadda kake spending ɗin kuɗinka, da duk inda kake amfani da su, domin suna da buƙatar su sani kafin su yi approving loan ɗinka. So kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan wurin mu wannan na 500,000 ne, wato wannan babu tare da registration bane, wannan ba mai register ba, kamfanin bai da register. So ga nan wurin sample ne, in ka kai ma za ka iya kai amfani da wannan lafiya lau, saboda wannan mun riga mun yi ne daidai. Za ka iya kai maka ɗauka kai amfani da shi. Gashi nan sai ku duba, kana iya kai screenshot ko kuma kai pausing video. In ka rubuta duk inda ka ɗauka ka rubuta, ka samu takardanka sai ka sanya. So bayan nan wurin duk in ka gama cike wannan information ɗin, za ka ga komai da komai ka gama gaba ɗaya. Abin da za ka yi a nan shine za ka koma sai ka danna next. So bari mu ɗan ƙara koma saboda ku ƙara ganin yadda abin yake. Kuma gashi nan wurin financial informations. So ga sunan wurin, wannan na 500,000 ne, wato non-registered business kenan, individual business wanda company babu registration company. So da zaran ka gama cike wannan komai da komai kamar yadda kuke gani a nan wurin, gashi nan a nan za ka yi choosing 500,000 saboda yawan amount ɗin za su iya baka kenan. Na ƙasan nan gashi nan 40,000, saboda za ka dai breaking down na komai da komai naka, yadda dai za ka kake spending kuɗinka da Kuma abin da kake tunanin za ka samu a shekara da komai da komai dai gashi nan za ka zanna ka halhaɗa. Amma za ka iya ɗaukar wannan lafiya lau, saboda wannan mun riga mun yi estimating, an yi calculating, an yi komai da komai. In dai ka san cewa kai za ka yi applying loan ne wanda ba tare da ka yi registration ba, so za ka iya ɗaukar wannan. So da zaran ka gama duka cikin wannan abubuwan, abin da za ka kenan, sai ka zo ka danna akan next kamar yadda kuke gani a nan wurin. Kamar yadda kuke gani a nan, so bayan nan za ka danna next. To da zaran ka danna next, zai kai ka next page, wato a nan kenan wurin financial. So anan za su tambaye ka kamar yadda kuke gani ne, suka ce select center, wato suna so ka gaya cewa irin kamar a ina ka ji labarin shi wannan loan ɗin da ake badawa. Kun ga na danna akan accept, so zan danna akan select center ɗin yanzu saboda kun ga na zagaye shi yanzu. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan a CBN NFPB staff, wato kamar a ce NIRSAL Microfinance staff, a ce kamar irin cikin ma'aikatan su ne wa ya gaya maka cewa ana bada wannan loan ɗin. A taƙaice dai suna abin da suke so su sani, suna so su san cewa irin kamar kai a ina ka ji labarin cewa ana bada loan, ko kuma a ina ka karanta. Shin ka gani ne a news, ka gani ne a WhatsApp, ko ka gani ne irin haka talla, ga sunan dai. So a taƙaice ne duk wanda ka zaɓa ba wata matsala ba ne ba. To amma dai ni a nan wurin gashi nan zan zaɓi cewa kamar irin NIRSAL staff ne ya gaya min cewa ana yi, amma dai ba wata matsala ba ne. Duk abin da mutum ya ga cewa ya dace, duk abin da mutum ya ga cewa ya mashi, zai iya zaɓa, ba wani matsala ba ne, ba su da matsala nan wurin. So da zaran daga ka zo ka duba ka gani, ka zaɓa abin da ka zaɓa, ni dai ga wanda na zaɓa ne. In ka ga kai ma ya maka, za ka iya ka zaɓe shi, amma dai ba matsala ba ne duk abin da ka zaɓa. So da ka zaɓa za ka danna OK. Da zaran ka danna OK kuma zai kawo maka inda za ka danna next. Kana danna next, zai kai ka inda cewa za ka ga sun ce maka "Your loan has been submitted for the review", kamar yadda kuke gani a haka. So insha Allah da kayi haka, kamar yadda kuke gani a haka. So insha Allah da kayi haka, sai ka jira, ka danna kan ka koma dashboard ɗinka. Ka riga ka gama submitting loan ɗinka komai da komai, sai dai ka jira lokacin da Allah ya sa za su ba da in kana da rabo.